Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan. Littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Hajara ke ta ƙoƙarin jingine falankai ukun da ta ɗage na ƙasan gadon mamanta, aiko sai ga fasasshen tayis da aka daddanne shi, sai dai ba wai siminti aka saka aka rufe ba, ta sa hannu da bismillah da bakinta da bai rabuwa da addu'o'in da take ja. Aiko sai ga wata ‘'yar mitsitsiyar kwalba fara da wani mutum-mutum a ciki, sai wani abu mai kama da tartsatsin ƙyalle da ke yawo a kan kwalbar. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Cikin matsanancin tashin hankali ta ƙara mayar da dubanta cikin ramin nan, nan take idan ta yi tozali da wasu irin firɗa-firɗan layu suna soke a jikin allura rankwacakwam da aka matse da wata ƙatuwar fil. Ta ƙara duba ramin babu komai, don haka ne ta mai da ƙasar ta rufe ta ɗora tais ɗin tamkar ba a taɓa ba. Tana nishi tana komai ta mai da tafka-tafkan falankan gadon guda uku gami da katifar, sannan ta mai da ƙaton zanin gadon da ta shimfiɗa, sam ba za ka ce ma an taɓa wajen ba. Ta ringa bin saƙo da lungun ɗakin tana zaƙulo layu kala-kala, kwalabe da gwanagwanai, surkulle dai babu wanda babu. Bayan ta kammala ne ta gyare ɗakin tsaf, kana ta karanto addu'o'i ta tofe dukkanin kusurwan ɗakin don kar wani abu ma ya taɓa mata mahaifiya. Tabbas tana son ta ƙwarai da gaske. Tarkacen duk ta haɗe su cikin leda, kana ta bi wani ɗan lungu wanda zai sada ka da ɗakin Alhaji Khalil na ɓangaren Hajiya Mariyar. Shi dama ba ta zaton ganinsa a rufe ba, don dama ita take gyara masa ɗakinsa da falonsa tun kafin ma ta yi aure. Ko da bayan ran ma ta takan gyara masa, sai dai idan bata zo gidan ba. Nan ma abubuwa da dama kana ta rufe ɗakin, sai da ta fito falonsu na sama ne ta zaro wani kwalbar tana kyarman jiki a hankali cike da tsoro, ta ƙura wa kwalbar ido. Tabbas ɗan ƙaramin mutum mutumi ne mai kama da surat tamkar an tsaga kara. Ta bismillah ta daddage ta ɗaga ‘'yar ƙaramar kwalban kana ta sake ta akan tantagaryen tais ɗin. Wani abu tamkar hayaƙi baƙin ƙirin ya tashi, tana kallo ya bi ta jikin labule ya wuce ta windon falo. Ta yi ƙasa da sauri ta ɗauko tsintsiya ta share kwalaban ta zuba bisa layin tuli guda da ta ɗebo. Zuciyarta fal da addu'ar Allah ya sa wannan ya yi sanadiyyar shiryuwar mahaifiyar tata. Ta zauna ta karanto addu'o'in karya sihiri ta tattofa a falon da kan layoyin, sannan ta wuce kicin ɗinsu. Ta yi sa'a kuwa babu kowa a kicin ɗin, masu hidimar duk suna ɓangaren su. Ta juye komai akan zin ɗin wanke-wanke, ta yarfa kananzir kana ta kunna masa wuta, ta koma gefe ta tsaya tana sauke ajiyar zuciya, bakinta ko cike yake da jan duk abin da ya zo bakinta irin na addu'a. Tana tsaye komai ya ƙone ƙurmus ya zama toka, kana ta kunna kan famfon zinc ɗin, ruwa ya tafi da komai. Ta zazzaga haifo da omo ta wanke inda ya baki a jikin zinc ɗin wanke-wanken. Ta koma ɗakin su na nan ƙasa, ta lulluɓe mayafinta, ta saɓi jakanta a kafaɗa.
Idan ta tab da hawaye tana fatan samun shiriya ga mahaifiyar tasu. Dan duk ita da muguntanta tana son ta sosai, tamkar yadda duk wani ɗa na ƙwarai ke son mahaifiyarsa tare da jin ƙanta. Ƙarar wayarta ce ta dakatar da ita fitowa daga sashin nasu. Basma ce cikin kuka take faɗin, "Ta zo, mami fa ta faɗi yanzun nan, sun yi asibiti." A guje ta faɗo wa Hajiya Fati da Hajiya Kairiya, nan take suka sako hijabansu, a ruɗe suke suka fito. Ta ƙara wucewa ta kira Hajiya Jamila, wanda da a zatanta har da ita ma suka tafi da momin tasu. Kafin awa guda asibiti fa ya cika da iyalan gidan Hajiya Ruƙayya har da ita kanta. Alhaji Mahmud ne baya nan yayi tafiya, don dama shi bai cika zama ba. Ihu kawai take yi iyakacin ƙarfinta, bakinta ya murguɗe gaba ɗaya, kamanninta sun sauya, sun jirkice zuwa yanayi marar daɗin gani. Kowa ya zo sai ya tambaya, shin me ya kawo hakan ne? Basma kaɗai ke ba da amsa don a gaban idanta komai ya faru. "Kawai mun shiga gidana ne kenan, naga ta yanke jiki ta faɗi," wannan shine jawabin da Basman ke yi. Tuni aka yi ƙoƙarin fidda ta waje a lokacin bisa ƙoƙarin ƙwazon mazaje Ibrahimul Mu'azzam, wanda dirarsa kenan ya ci karo da mummunan al'amarin nan. Hankalinsa ya tashi ainin, musamman ganin halin da Hajararsa take ciki. Idanu da fuskarta sun cuɗe sun yi jajawur, don a ganinta ita ce silar faɗawar mahaifiyar tasu wannan hali marar kyan gani, don a tunaninta da bata tattono asirin Hajiya Mariyar ta ƙona ba, da momin tasu bata shiga halin da take ciki a yanzu ba. Faɗi take yi a cikin ranta, ina ma wa'azi da nasiha kaɗai na ci gaba da yi wa momin kamar yadda na saba, lallai da hakan bata faru ba. Shi yasa duk cikin yaran momin Hajara ta fi kowa shiga damuwa. An yi an yi kowa ya fito daga ɗakin, duk sun fito amma ban da ita. Ƙanƙame ta take yi momin, tana ta aikin tofa mata addu'o'i duk da harin da Hajiyar Mariyar take kai mata, har sai da Alhaji Khalil ya shigo ya rirriƙe mata hannaye, shi ma ya fara tofa mata addu'o'in a bisa roƙon da Hajarar ta masa. Mu'azzam na can na ta fafutukar biza, da yake abin nasu ne maganin a kwaɓe su, har an buga cike da tabbacin tashin su a daren ranar zuwa ƙasar Ingila. Sai dai ne kafin a ƙarasa shirye-shiryen rai ya yi halinsa, Hajiya Mariya ta mutu cikin yanayi marar daɗin ji da gani. Mutuwarta ta girgiza al'ummar gidan tun ba dai Hajiya Jamila ba da suka sha doguwar hira, ta ringa tunanin ɗazu-ɗazun nan fa suka gama shirya tugu iri-iri, tana tuna alwashin da Hajiya Mariyar ta yi na lallai sai su Hajiya Rukayya sun mutu sun bar mata duniyan nan, ashe ma ita tata ta riga ta ƙare, ita ce bai fi awanni 2 ta rasun ba. Nan take tsoro ya shige ta, don ta san ita ma da nata zunubin, don a har kullum shi abokin ɓarawo ɓarawo ne, kuma ita ma takan taɓa asirin. Dan dai mijinta zazzafa ne, sannan shi san ma baya zama sosai kasancewarsa babban soja ne. Tuni ta fara istingifari, dan gani take yi tamkar mutuwa za ta yi yanzu yanzun nan. Nan da nan sai ta zama kamar wata sususu, ba ta iya zama ita kaɗai sam, haka kawai kuma wasu lokutan sai ta yin surutai na babu gaira babu dalili har sai an mata alluran bacci. Wannan ce ta dalilin da sai da aka turo mai zama da Hajiya Jamilar, tuni kuma Alhaji Mahmud ya tsiri shirin ƙarin sabon aure. Duk cikin yaran momi, Hajara ta fi jin ƙan uwarta tunda ta mutu, ita ce tsaye ka'in da na'in wajen yi mata addu'a da nema mata gafarar Ubangiji, sai kuma Karima da Madina, Basma da Nihila kuwa babu aikin da suke yi sai kuka. Tsaka suke yi da sharholiyarsu, kwatsam ya ji ƙirjinsa ya amsa, amsawar da tun da mahaifiyarsa ta haife sa bai taɓa jin irinsa ba, kamar a mafarki ya gan shi cikurkuɗe tsakiyar gungun ‘yan mata. Ya miƙe zumbur tamkar wanda aka tsikare shi da mashi, wuf suka kai masa wawura, ya sa ƙafa a fusace ya bol da su. Ba su daddara ba kuma suka ƙara nufarsa, don a zatansu irin tambotsan da ya saba yi musu ne a wasu lokutan. Amma wata ƙatuwar mahangurɓa da ya kai musu sai da bakin ɗaya daga cikin ‘'yan matan, nan da nan sai ga haƙoranta guda uku sun zube a ƙasa, tuni ta zube a wajen a sume, jini na ta faman kwarara, ya rinƙa jinsa tamkar ba shi ba, a hankali komai da yake yi ya fara tariyo masa cikin ƙwaƙwalwarsa, lamarin dai tamkar wani almara. Da kansa ya je ya kashe zazzafan kiɗan da suka kunna.
mai barazanar fasa ɓangaren gidan. Lokaci guda kuma yewa kowa umarnin ya kama gabansa, duk kuwa da sun zaci rashin mutuncinsa ne ya motsa, don ya saba yi musu hakan wani lokaci. Sai suna tsaka da cin duniyarsu da tsinke, sai ya ce kowa ya fice ya bar masa gidan. Abin da ya ba su mamaki bai wuce yadda korar yau ta ritsa hadda babban amininsa Tasi'u ba, wanda duk tsiyarsa baya iya yi masa komai, ko yaushe suna tare, duk tsanani ko rintsi. Zai yi magana Tasi'un, Suraj ɗin ya ɗaga masa hannu da bashi umarnin ya fita kawai. Duk suka fice cike da mamakin wani sabon yanayi ne suke gani a tare da Suraj. Ya koma Jagob ya zauna bisa kan kujera, ya jima a haka, jinsa yake yi tamkar ya tashi daga mafarki. Can ya miƙe kauce ainihin gidansa can cikin ɗakin kwanciyarsa, ban ɗaki ya shiga ya wanka ya shirya cikin jan riga mai dogon hannu da wando mai ruwan bula. Ya tsaya a gaban madubi ya ƙarewa kansa kallo. Sarƙoƙin nan da tafka-tafkan zobunan nan duk ya cire su, hatta da askin da yake kansa ya sa kilifa ya cire shi lokacin da ya shiga wanka. Takaici ya kama shi ganin yadda jajayen labbansa suka ture suka koma baƙaƙe ƙirin-ƙirin, fararen idanuwansa kuma da ke ɗauke da wani irin yanayi ya cire ya koma jajir, sai dai duk da haka akwai kashi 65% a kan kyawun da yake da shi. Ya janyo kwalban turare ya feshe illahirin jikinsa da shi, ya fito babban falon gidan babu kowa, kai tsaye ya wuce sashin Bilkisu har ɗakin barcinta, kifa take kan gado, gefenta Amal ce ke barci. Haka kawai ya ji jikinsa ya yi sanyi da bai taɓa ji ba, wai dan ya ganta a wani yanayi na cikin damuwa. Ya zauna a hankali gefen gadon, kana ya sa hannayensa duka biyun ya ɗago ta. Firgigit ta buɗe jajayen idanuwanta da suka yi matuƙar ƙulla zumunta da kuka. Cikin muryar da shi kansa bai san yana da ita ba ya ce mata, "Bilkisu, kuka kike yi haka? Me kuma ya faru?" Ta ƙame tsam saboda mamakin ganin Siraja a ɗakinta, wanda yaushe rabon shi ma da ya zo ɓangaren nata. Gashi yana yi mata magana cikin laluma da kwantar da kai. Anya ko shi ɗin ne? Ganin yadda ta sandare ne yasa ya ɗan yi murmushi kana ya ce da ita, "Ki yi haƙuri Bilkisu, ni ma mamakin kaina nake yi da wannan canjin da na ga kaina a ciki. Na yi nadamar abubuwan da na yi wanda nake ganin sa tamkar mafarki ne. A tsawon zamana da ke na san na zalunce ki Bilkisu. Zaluncin da bana jin akwai wani ɗa namiji da ya yi wa matar aurensa ta sunna, don Allah ki yafe min Bilkisu." Bata ƙara shan mamaki ba sai da ta ga hawaye na tsartuwa a kan fuskansa, gashi kuma gwiwawu biyu a ƙasa yana neman afuwanta. Ai fa ita ma kukan take yi, tuni kuma ta tabbatar masa da ta yafe masa. Ko ba komai kullum addu'arta bai wuce mijin nata ya shiryu ya dawo hanya madaidaiciya ba. To dan me ta samu abin da take nema za ta yi wa Allah butulci, dan ta san addu'arsu ya amsa ita da duk wani mai ƙaunar Surajin da gaskiya. Tsananin yanayin farin cikin da suke ciki ne ya tada Amal daga barcin da take yi. Tana ganin Surajan ta wuf ta kankame mahaifiyarta don ko bata saba da shi ba. Bata kuma manta da yadda yake zare mata ido ya daka mata tsawa ba idan ta nufo inda yake, har ta kai ga cewa ma ta daina, da ta gan shi ko ta ji maganarsa a guje take barin wajen ta wurin mahaifiyarta. Juyin duniya yayi ya ɗauke ta, amma yarinyar nan sam ta ƙi. Maimakon hakan ma in ta juyo ta gan shi sai ta sake fashewa da kuka, duk da zamowarta mai wayo kuma mai son mutane, ga magana rangaɗaɗau a bakinta. Sai da Bilkisu te ta bashi magana ganin yadda hankalinsa ya tashi kan ƙin zuwa gunsa da Amal ɗin ta yi. Duk da ya yi mata dabaru kala-kala, ya ba ta sweet da chocolate, ta karɓa kuwa, amma sai ta ɗare kan ƙafafuwar mahaifiyarta. Shaf ta mamanta saboda tsantsar murna wayar da Hajiya Fati ta mata ɗazu na ta sanar mata da rasuwar Momi Mariya. Ta daure dai cikin yanayin da bata saba ba ta faɗa masa mutuwar, bai wani nuna alhini da yawa ba, sai dai ya tambaye ta cewa, dama ba ta da lafiya ne? Ta ce masa a'a, an ce lafiyar ta ƙalau. Ya sake ce mata, to kin je ne? Ta girgiza kai kana ta ce masa a'a ban je ba, ina jiran dawowarka ne in faɗa maka, kuma kada in fita baka sani ba. Dan ta taɓa fita baya nan, ya dawo a make ya naɗa mata dukan tsiya, wanda a wancan lokacin ba wai ya dake ta ne don bata tambaye shi ta fita ba, kawai dai daman neman abin da zai jibge ta yake yi.
Shi yasa tun daga lokacin bata ƙara fita ba tare da saninsa ba. Tare suka yi sallar la'asar, ta kawo masa abinci ya ci, zuciyarta far da ƙudurin zage damtse ta gyara masa rayuwarsa, don ganin sallar ma babu ta inda ya yi ta ya daidaita. Ta shirya tsaf cikin abaya, ta naɗe fuskarta da mayafi, sai Amal da ke riƙe a hannun Sirajan, wanda zuwa lokacin ta haƙura ta yarda da shi, musamman ganin yadda yake ta lallaɓa ta. Ya kira mutum biyu daga masu yi masu hidimar sashinsu, ya ba su umarnin su fidda duk wani abu da ya danganci kayan shaye-shaye, su ƙone su, su zub da giyar, su fasa kwalaban su zubar da su. Wannan bayanin ba ƙaramin farin ciki ya saka Bilkisu ba. Haka suka kutsa cikin gidan nasu yana ɗauke da Amal, bayansa Bilkisu ce ke biye. Ɗaukacin mutanen gidan Hajiya Ruƙayya ba ƙaramin mamaki suka yi ba, don bai saba yawo da iyalansa ba, balle kyakkyawar ɗiyarsa mai yawan farin jini. Tun kowa na mamaki game da tu'ajjibin sauyin Sirajan na halayya da mu'amalarsa har suka daina suka gane shiriya ce kawai ta zo masa. Gaba ɗaya ya canza gidansa da sauran guest house ɗinsa duk ya sa an kwashe kayan mayan, kana kuma ya kori abokan ta'asar tasa. Tasi'u ne dai kaɗai suke tare don jininsu kan ya haɗu, dole ya fara ƙoƙarin nutsuwa saboda Sirajan. Iyalan gidan Malam Isuhu ma sun zo amma ban da Kulsum, cikin haka har aka kwana 7 kowa ya kama gabansa. Suraj kan zauna ya yawaita tunanin irin abubuwan da ya yi na rashin kyautawa, babu abin da ya fi tsaya masa a rai irin abin da ya wa Kulsum. Neman ta yake yi ruwa a jallo ya nemi afuwarta, kana ya bayyana mata matsananciyar ƙauna da soyayyar da yake yi mata. Tuni ya ci alwashin sai ya aure ta, ko me za a yi masa. Tuni kuma zamansa da Bilkisu ya daidaita, suna kula da junansu sosai yake zama a gidansa. Ƙoƙari ma yake yi ya fara aiki a kamfanin kakar tasa, wanda da a baya baya aikin komai sai dai a bashi ya ɓatar. Cefanen gidansa ma Ibrahimul Mu'azzam ke yi masa, komai ya siyo na gidansa sai an haɗo da Bilkisu. An share kwanaki 7, tafiyar su Mu'azzam ta taso bagatatan dan zai ɗan jima saboda bayan jiragen Hajiya Ruƙayya akwai babban suka haye shi da ƙyar dan ma da sanayya zai masa aiki na wata guda. Har ofishin Dr. Isuhu ya je na Kaduna Polytechnic baya nan, can gida ma haka don su yi sallama, dole ya haƙura ya bar wa maman su Kulsum ɗin sallahu. Kana ya rubuta saƙon karta kwana ya rubuta wa Dr. Isuhu, ya so ya ga Kulsum amma bai yi nasara ba, gashi yana jin nauyin maman ballantana ya tambaye ta ita. Haka ya haƙura ya lula tafiyar da ke gabansa, zuciyarsa damfare da tsananin ƙauna da soyayyarta, game da fatan da zarar Allah ya dawo da shi lafiya zai yi wa Malam Isuhu maganar Kulsum, don baya jin zai ƙyale ta auri wani, yana ji yana gani duk da bai san da batun aurenta da Sahabi ba sam. Malam Isuhu ya so su yi maganar da Mu'azzam ɗin, to sai aka kuma ga wannan tafiyar da ta taso wa Kaftin Mu'azzam ɗin. Can gidan su Ummu Kulsum ko shirye-shirye ake ta yi na bikinta, har gashi gobe Asabar za a ɗaura mata aure da Sahabi. An kammala jere tsaf nan ɗakunan da ya gyara mata a cikin gidansu, sai dai katanga ne ta shiga tsakani wajenta da na mahaifiyar Sahabin wato Hajiya Izma. Kaya ne na waje masu ainihin kyau da nagarta, hatta da gararta na al'ada duk an kai mata. Komai tsaf tun da aka yi jeren kullum Marwa takan buɗe wajen ta share ta turara kana ta rufe. Komai na harkar bikin Marwa ce a kai saboda Kulsum dai babu lafiya, daurewa kawai take yi. Kullum cikin zazzaɓi da tashin hankali. Al'ummar gidansu kam sun ɗauki hakan sun ajiye shi ne a matsayin alhinin aure ne, balle yadda kowa ya santa da kunya. Ƙunshi da sauran gyaran jiki ma da ƙyar ta daure ta bumarwa suka je saboda ta ga ta damu ma fiye da zato. Gefe guda kuma ga wata faɗuwar gaba da ke damunta akai-akai. To ta ɓangaren ango Sahabi ma hakan take, shi ma yana cikin irin yanayin da Kulsum ke ciki. Yaƙe kawai Sahabi yake yi, irin yaƙen da aka fi sani da cewa kafi kuka ciwo. Gaba ɗaya ya gaza fahimtar me ke faruwa da shi, balle ya gane dalilin da ya jefa shi cikin halin damuwa da ya tsinci kansa a 'yan kwanakin nan. Har wani gumi-gumi yake tsatsafo masa ta tsakar kansa, ga wani rawar jiki da yake yi, bugu da ƙari, daƙiƙa bayan daƙiƙa, girjinsa daidai saitin zuciyarsa kan harba matuƙar harbawa kuwa. Bai ɗauki hakan a matsayin wani abu ba face kawai sabon canji ne da yanayi na ba a saba ba.
Ko babu komai, aure da rayuwar da ke cikinsa ba ƙaramin al'amari ba ne. Dalilin kenan da ya sa ya ɗau hakan ya ajiye a matsayin canjin rayuwa ne na sabuwar rayuwar da yake shirin shiga. A washe garin Asabar aka ɗaura auren Sahabi da Ummu Kulsum bisa mafi ƙarancin sadaki kamar yadda mahaifinta ya buƙata, babu wani dogon shagali da bidi'a irin na auren zamanin nan wanda ya zama ma al'umma alaƙaƙai, muka ara muka yafa wa kanmu wai a zuwan zamanin kenan, tunda zamani ya zo da shi to fa kowa sai ya ara ya yafa. Su kam duk ba su yi hakan ba, hatta da irin hoton nan da ake ɗauka kafin aure, wato pre-wedding pictures, su kan ba su yi shi ba. Kaɗan dai kawai bayan ɗaurin aure ango da abokanansa ne suka ɗan yi walimar cin abinci, sai Hajiya Izma da ta yi yinin biki a gidan. Gidansa amarya Ummu Kulsum ma dai duka san makal, a ranar aka yi yini, kana te walima a nan harabar gidansu, aka yi wa'azi, aka ci aka sha a sauƙaƙe. Bayan sallar isha'i ne aka miƙa ta gidan mijin nata, nan da nan babu wanda ya zauna, hatta ku ga tsirarin ƙawayensu na Islamiyya wanda aka sima Marwa ce ta janyo su, haka duk suka daɗe suka barta. Kazalika ango Sahabi ana idar da sallar isha'i, kaɗan suka jira bayan ya kira Marwa ya tambaye ta, ta tabbatar masa da cewa duk an tafi, suka rankayo shi da abokanan nasa. Tiryan-tiryan har ɗakin amarya da ke can ƙurya, haka suka riske ta ita kaɗai jallin jal, babu ƙawaye masu son ganin ƙwal'uwar daka. Ba Sahabi kawai ba, hatta da sauran abokanan nasa uku da suka yi masa rakiya ba su yi mamakin ganin amarya ita kaɗai ɗin ba, babu ƙawaye, tun da dama sun sani ita ɗin ba gwanar ƙawaye ba ce, babu wani ƙale-ƙale balle kuma doguwar hira. Abokanan ango suka yi sayan baki irin na al'ada, kana aka rufe da addu'a. Ya raka su ya dawo cikin tafiyar sassarfar murnar isa ga amaryarsa, bugun zuciyarsa na girmama, numfashinsa na azabar gudu, da ƙyar ya daure ya yi irin tasu ta maza jarumta, ya yo alola bayan ya umarce ta da ita ma ta je ta yo. Ɗimuwar da Sahabi ke ciki nafila ce akan wanda Ummu Kulsum ke ciki, jinta take yi tamkar ba ita ba, ga wani mungun tsoro da ke addabarta, haka kawai zuciyarta ke raya mata wani abu marar daɗi na shirin faruwa. Ko sannan lafilar ma da suka gabatar ita kam ta yi ne dai kawai ba tare da ta san da me da me take faɗa ba, kawai ta yi duk abin da ta ga Sahabin ya yi, ba kuma wai don bata iya ba ne sam, hakan ya faru ne dalilin halin firgicin da ta tsinci kanta a ciki na abin da ya faru da ita a baya da kuma wanda yake shirin faruwa da ita a nan gaba, wanda tuni jikinta da zuciyarta suka gaya mata ba mai daɗi ba ne. Ban da rawa babu abin da jikin nata yake yi, ga wani mungun zazzaɓi mai zafi da ya yi mata kwaf ɗaya. Shi kansa Sahabin ya lura da halin da take ciki, sai kawai ya ɗau hakan ya ajiye a zuwan alhini ne da fargaban sabuwar rayuwar da suka shiga. Ya wayi gari cike da wasu al'amura masu ban al'ajabi, zuciyarsa ta kasu gida-gida, cike kuma tab da saƙar al'amura mabambanta. Za a iya kiran farin cikinsa ƙalilan ne idan aka haɗa da abin da ya zo ya tokare masa zuciyarsa, duk da shi ɗin kamili ne mai nagarta, bai taɓa aikata shiririta da wasu matasan kan yi ba, sai dai ya kwanda sanin cewa yadda ya riski amaryarsa ya sha bamban da yadda ya sha karantawa daga ingantattun littattafai musamman na addini da suka shafi mata. Alamomi da yawa sun sa ya gazganta zarginsa, ba wai don bai yadda da ita ba ne, tunda akwai matan da suke natsatsu, amma ba hakan suke ba don wasu dalilai, musamman da yake ana cikin wani zamani ne da ke cike da ilimi na abubuwa da yawa, komai a fili yake, don haka ganewar ba wani abu ne mai wahala ba. To, amma Ummu Kulsum, yarinyar da yake zato da tabbaci babu wani gardin wofi da ya taɓa riƙe mata ko da hannu ne, ya aka hakan ta faru? Kawai ya kife kansa jikin bangon bayin da yake ciki, yana ta malalar hawaye tamkar yaron goye, ya yi iyayensa tsawon lokaci kana yi wanka ya fito. Fuska a hargitse tamkar gobara, kana lokaci guda kuma ya nemi kashi 60% na soyayyar da yake yi mata ya rasa, sai ya zamana jin haushi da sabuwar tsanarta da ta samu a cikin zuciyarsa sun rinjaye ƙauna da son da yake yi mata. Bai ko dubi inda take rakuɓi gefen gado tana ta sharɓar kuka ba.
Ya wuce ya kammala sallar asubahinsa, kana a gurguje ya yi askar, sannan ya shirya kansa a matuƙar gaggauce tamkar ana tsikarinsa da mashi. Ya wuce a sukwane inda aka loda masa tarkacensa, ya ciro rediyo ya bar ɗakin ya koma ragowar ɗayan na kusa da shi yana sauraron Muryar Amurka, wato Washington DC. Kukanta ya ƙaru, tsoro da fargaba duka suka addabe ta, suka nunku fiye da na baya. Wata masifa kuma ta daban, yanzun nan ne take jin ƙaunar Sahabi fiye da zatanta, ya za ta yi idan ya juya mata baya? To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin inda za a kwashe tsakanin Sahabi da Ummu Kulsum. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkis Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.